Kanun labaran duniya. Da faɗi za ku ji cewa a Najeriya 'yan bindiga sun sake garkuwa da gwamman mutane a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce tallafin abinci da ake baiwa 'yan gudun hijiran Sudan a Chadi na gab da yankewa. Isra'ila ta ce ta kai hari kan mayaƙan Hezbollah 4,500. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. A Najeriya, a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin ceto ɗaruruwan mutane da aka kwashe a garin Kuriga na yankin Cikun da ke jihar Kaduna, bayanai na nuni da cewa wasu 'yan bindigar sun kai farmaki a garin Buda da ke karamar hukumar Kajuru a jihar ta Kaduna, inda suka kwashe mutane da aka bayyana cewa adadinsu ya zarta 60. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto.
Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga ƙauyen ne a daren Talata, inda suka rinka harbe-harbe da nufin tsorata mutane. Wani shaidar gani da ido ya tabbatar da cewa akwai 'yan uwansa a cikin waɗanda aka yi garkuwar da su mutum 66. Sannan a labarin da suke samu a lokacin shine 'yan bindigar ba su ƙarasa wurin da za su kai mutanen ba. Wani mazaunin garin da ya tsallake rijiya da baya ya tabbatar da cewa matarsa na cikin waɗanda aka yi awon gaba da su. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da 'yan ta'adda suka sace mutane sama da 287 a garin Kuriga na ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna.
Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton masu garkuwa da mutane ne sun kai hari asibitin koyarwa na Jami'ar Najeriya da ke jihar Enugu, inda suka yi awon gaba da ma'aikata tare da wani jami'in tsaro. Cikin ma'aikatan asibitin da suka sace har da wata mataimakiyar, wato har da ma'aikatan jinya da wata mataimakiyar darakta. Majiyoyi sun ce ko a makonnin baya 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani likita a wannan asibiti. Janar-janar da wasu manyan wakilan Amurka sun ziyarci jamhuriyar Nijar domin ganawa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar, karon farko tun bayan da sojojin suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga mukaminsa tare da dokar sojojin tare da korar sojojin Faransa haɗi da ƙoƙarin komawa mu'amala da Rasha. Shamsiyya Haruna ɗauke da ci gaban labarin.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Janar Michael Langley, wato kwamandan rundunar sojin ƙasar a Afirka, na cikin tawagar da suka ziyarci Nijar ɗin. Amurka dai ta ce tawagarta za ta tattauna da shugabannin mulkin sojin ƙasar kan komawar Nijar bisa turbar dimokuraɗiyya da makomar aikin haɗin gwiwa na tsaro a tsakanin ƙasashen biyu. Har yanzu dai dakarun Amurka 1,000 ne ke jibge a Nijar a wani sansani da aka gina kan kuɗi dalar Amurka miliyan 100. Duk da cewa an takaita zirga-zirga tun bayan juyin mulkin, amma gwamnatin Washington ta ɗan jinkirta taimakon da take ba wa gwamnatin Nijar ɗin. Duk da cewa ta nemi ficewar dakarun Faransa daga ƙasar bayan hamɓarar da shugaba Bazoum, amma gwamnatin sojin bata nemi hakan daga sojin Amurka ba. Sai dai shugabannin sojin ƙasar sun nemi haɗin gwiwa da ƙasar Rasha kamar yadda ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso suka yi.
Gwamnatin Chadi ta ɗauke wa al'ummar ƙasar kuɗin ruwa da wutar lantarki har zuwa ƙarshen wannan shekara. Kazalika hukumomin ƙasar sun sanar da ɗage a rage kashi 50 cikin 100 na harajin jigilar fasinjoji da masu motocin tasi suke yi suke biya. Masana kimiyyar siyasa na ganin wannan mataki a matsayin wata manufa ta siyasa. Dr. Abubakar Salihu malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano da ke tarayyar Najeriya, ga abin da yake ya shaida mana.
Zance ne na kawai siyasa da ya yi ba don komai ba saboda ya ƙara watan legitimizing shugabancin da yake yi a Chadi, saboda kada mutane su yi mai bore, saboda a Chadin ma da kwai gungun mutanen da a kullum suna kiran aiwatar da gwamnatin demokuraɗiyya, su sun gaji da mulkin soji. Idan ka duba ka gani, ba da wutar lantarki da ruwa ba abu ba ne mai sauƙi ba. Chadi na daga cikin ƙasashen duniyan da ke fuskantar fama da talauci. So saboda haka wutar lantarki da ruwa ba abu ba ne da ake ba da shi kyauta ba, dole ana buƙatan kuɗi a sarrafa shi ma a baiwa jama'a. Yawanci za ga subsidizing ake yi. So ya fito ya ce zai bayar kyauta, a'a, kawai abu ne na siyasa, yana yi ne don dai mutane su ƙara yadda da shi. Kuma kasancewan makwabta, abubuwan da suke faruwa, misali idan ka ɗauki Sudan, ke yaƙin da ake na siyasa a Sudan, ai mutane ne suka gaji saboda talauci, bori, har 'yan tawaye suka yi amfani da wannan daman. To shi ma tsoron da yake ji, yana gudun kasancewan haka a ƙasan Caji, shi yasa ya yi wannan alkawarin.
Dr. Abubakar Saliu kenan daga Jami'ar Jihar Kano. Jamhuriyar Benin na fuskantar matsin lamba daga ɓangaren jam'iyyar adawa da masana doka kan dokar zaɓe da majalisar ƙasar ta yi wa garan bawul a makon da ya gabata. Gamayyar ƙungiyoyin lauyoyi da kuma babbar jam'iyyar adawa sun shigar da ƙorafe-ƙorafe gaban alƙalan kotun kundin tsarin mulkin ƙasar, waɗanda ke neman a rusa wannan doka domin a ce wasu ta saba tsarin mulkin ƙasar. 'Yan majalisar hamayyar ƙasar 28 suka yi kakkausar murya suka kan wannan garan bawul. Daga cikin batutuwan da suka janyo cece-kuce sun hada da karuwar tallafi da ake buƙata ga 'yan takarar shugaban ƙasa da kuma ƙarin ƙofar wakilci na neman kujerar mataimakin shugaban majalisar ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cikin watan gobe tallafin abinci da ake baiwa dubban 'yan gudun hijiran Sudan da ke Chadi zai yanke muddin ba a samar da kuɗaɗen ci gaba da ayyukan na jin kai ba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun bayan barkewar kazamin yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da 'yan tawayen RSF kusan shekara guda da ta gabata, 'yan Sudan sama da 500,000 suka tsere zuwa Chadi, inda a yanzu haka ƙididdiga ta nuna cewar ƙasar na karɓar bakuncin 'yan gudun hijira sama da miliyan 1, abin da ya sanya ta zama ɗaya daga cikin yankunan nahiyar Afirka waɗanda ke kan gaba wajen yawan mutanen da tashin hankali ya raba da mahallansu. Cikin rahoton da ta fitar a baya-bayan nan, hukumar WFP ta ce yanzu haka ƙalubale babba take fuskanta wajen ciyar da dubban 'yan gudun hijirar, lamarin da ya tilasta wa adadi mai yawa daga cikinsu rasa damar samun cin abinci a wasu lokutan. Wani abin tayar da hankali da hukumar samar da abincin ta bayyana kuma shine yadda kusan rabin ɗaukacin yara ƙanana da ke cikin 'yan gudun hijirar ƙasar ta Sudan ke fama da matsalar rashin isasshen jini saboda rashin samun isasshen abinci mai gina jiki. A taƙaice dai, hukumar ta WFP ta ce dala miliyan 242 take buƙata domin ci gaba da aikin isar da tallafin abinci ga dubban 'yan gudun hijirar da ke Chadi har zuwa watanni 6 nan gaba.
Sabon Firaministan Gini ya bayyana cewa kamata ya yi sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasa a shekarar 2021 su jinkirta miƙa mulki ga farar hula har sai kusan nan da 2025. Amadu Uriba da sojoji suka naɗa makonni 2 da suka gabata shine babban jami'i na farko da ya yi nuni da cewa gwamnatin mulkin sojan na iya kasa cika alkawarin da suka ɗauka na miƙa mulki a ƙarshen wannan shekara. Wata kotu a Uganda a jiya Talata ta yi watsi da buƙatar da wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin masu auren jinsi ta shigar na neman tilastawa gwamnati ta yi mata rajista. Ƙungiyar ta fararen hula da kare babbar wato ƙungiyar ta fara shigar da wannan ƙara ne a shekarar 2015.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana a jiya Talata cewa ta kai farmaki kan mayaƙan Hezbollah kimanin 4,500 a ƙarshen a ƙasashen Lebanon da Siriya cikin watanni 5 da suka gabata, inda ta kashe mayaka 300,000 tare da jikkata sama da 750. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce an kai hare-haren ne ta sama da ƙasa, kuma sun hada da ma'ajiyar makamai na 'yan ta'addan tare da gine-ginen da suke amfani da su a matsayin mafaka. Ta kara da cewa manyan kwamandojin Hezbollah biyar na daga cikin waɗanda aka kashe. 'Yan majalisar Faransa sun goyi bayan kulla wata yarjejeniyar tsaro da Ukraine bayan tafka muhawara da ta raba kan 'yan majalisar game da sabbin tsare-tsaren shugaba Macron kan Ukraine. Rukayya Abba Kabara na tare da ci gaban labarin.
To ka san yarjejeniyar ta shekaru 10 da ta ƙunshi Faransa za ta riƙa taimakawa Ukraine din da makamai da yi wa sojojin ta horo da kuma ba ta kuɗaɗe da yawansu ya kai euro biliyan 3.5 a bana kaɗai.
Najeriya ta kaddamar da dokar ta ɓaci a game da harkar noma, inda ta fidda tsare-tsare da dama don shawo kan matsalar ƙarancin abinci da ƙasar ke fama da ita a cikin gaggawa.
Wannan kuwa ta la'akari da wahalhalun da jama'a ke ciki. A ci gaba da gabatar da rahotanni da kuma hirarraki dangane da matsalolin da ɓangaren noma ke fuskanta a Najeriya. A yau za mu tattauna da ƙaramin ministan ma'aikatar noma ta ƙasar, Sanata Dr. Ali Sabi Abdullahi, ga kuma abin da yake cewa.
Wannan dokan ta ɓaci da kuka kaddamar, an fidda sabbin tsare-tsare da dama wanda ake sa ran zai magance ko kuma rage raɗaɗin da ake ciki cikin gaggawa.
Akwai watan rance da gwamnatin tarayya ta riga ta ɗauka wanda ake kira National Agricultural Growth Scheme, Agro Pocket, wanda bankin African Development Bank suka bayar. To a cikin wannan tsari an tsara ta ne cewa za a mai da hankali ga noman rani, musamman na alkama da shinkafa da masara da rogo, sannan kuma za a ci gaba da watan waken soya da kuma sauran abinci irin su gero da watan dawa in aka shiga cikin damana. To akwai jihohi 15 da za a iya yin wannan, amma jihar da ta jagoranci wannan ita ce jihar Jigawa. Gaba ɗaya dai muna da hekta kusan 118,000 da wasu 'yan kai wanda aka samu.
Wani zai tunanin to ƙasar noman nan fa arewa take. Ɗaya daga cikin abin da ya ƙara wa kawo munin lamarin shine rashin zuwan mutane gona saboda dalilai na tsaro.
Al'amarin dai mun san akwai inda ake bukatan ɗauki, kuma ita gwamnatin tarayya ina ganin bata yi rauni kan fahimtar haka ba. Za ka ga ana nan ana iya ƙoƙari, kuma ka san shi harkan tsaro abu ne wanda yake baya mata garaje, kuma ana nan ana cin samun nasara.
An jima ana zuba kuɗi a harkar noma a Najeriya. Wani darasi kake ganin kun koya a baya wanda zai sa yanzu ku guje wa kurakuran da dama suka yi?
Tabbas na yi aiki a wannan ma'aikata shekara 20, saboda haka na san abubuwan da aka yi a baya, inda kurakurai suke da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce an yi na gyara. Babban abun da mun dawo kansa yanzu muna ƙoƙarin gyara shine shin waye manomi?
Na gaske kenan.
Shine babban magana, don kowa kawai sai ya hito ya ce ni manomi ne. Saboda haka wannan karon abun da mu muke faɗi shine gyaran da muke so mu kawo nan shine mu san su waye manomanmu. Amma misali yanzu irin wasu ayyukan da aka yi baya, ban son kira suna, an yi wasu program a baya inda mutum ɗaya zai zo ya ce yana da hekta 100,000, a ɗibin makudan kuɗi a bashi, ba kuma noman yake yi ba. To wannan duk mun fahimci haka, kuma muna iya ƙoƙarinmu don mu kawo gyaraki.
Kowa ya san ɗan Najeriya na jin jiki, yana cikin matsanancin yunwa, musamman wannan ƙaddamar da ko ta kwana a harkar noman nan da aka yi. Akwai wani lokaci da aka ware na ba masu a wuce lokaci kaza a ga an sauƙin lamarin?
Ka san dama can shugaban ƙasa ya riga ya ba da umarnin mu hito da abincin ajiya na ƙasa a raba watan metric tons 42,000 ko na abinci daban-daban. To duk wayannan abubuwan tun da aka faɗa, na san 'yan Najeriya suna nan sun kasa kunni, suna son su ji me ake ciki. To lallai ba wai kwancewa aka yi ba, a aiki ake. Aikin shi ne ka san ajiya ne. To abin da aka ajiye shi ko dole sai an dawo an sarrafa shi saboda za a mai da shi abinci da za a ba mutane. To.
Sanata Aliyu Sabi Abdullahi kenan, ƙaramin ministan noman Najeriya.
R F I Radio France Internationale.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.